Yawancin ɗalibai mata da suka kammala karatu suna da burin zama waɗansu a rayuwarsu domin taimakon al'umma da ma wasu jama'u. Akwai ɗalibai da dama waɗanda suke son zama 'yan jarida domin su dinga faɗakar da mutane. Aikin jarida, aikin jarida, aikin jarida, babbar magana kenan. Aikin jarida da maza suka mamaye? Ku biyo mu domin ji daga bakin waɗannan ɗalibai da ma masu ruwa da tsaki. Menene yasa kike son zama 'yar jarida?
Abu na ɗaya, ina so in zama 'yar jarida ne saboda dama tun asali ina son abun, ina son aikin. Abu na biyu kuma, da na shiga makarantar kamara, na shiga press club, na yin news Monday and Friday. Abun sai na je ya ƙara birge ni, ina so in yi aikin gaba ɗaya.
Bara mu je ga ɗaliba ta gaba. Ko za ki gabatar mana da kanki?
Sunana Faith Philip Gimbi daga Government Day Science Secondary School, wanda aka fi saninsa da Science 2.
To Faith, wani irin gudumawa ɗalibai mata za su bayar idan sun zama 'yan jarida?
Ɗalibai mata in suka zama 'yan jarida za su taimaka a wurin isar da sako, wurin ba wa sauran mata ɗalibai sha'awan zaman jarida, su kuma ba wa sauran ɗalibai ƙarfin gwiwa na shigan jarida.
Ko za ka gabatar mana da kanka?
Sunana Alhaji Garba Hamisu Barwan Bago, ma'aikaci ne ni a Gombe State Investment and Property Development Company, Gombe.
Wani irin gudumawa iyaye za su yi domin su ba wa ɗalibai mata damar zama 'yan jarida?
Gaskiya akwai dama da yawa wanda iyaye ya kamata su ba 'ya'yansu. Na farko tukunna su karfafe su tun daga secondary level. Akwai clubs clubs da yawa wanda yana secondary school, press club da sauransu, wanda za ka fara koya wa yaro ya shiga irin waɗannan abubuwa saboda ya fara samun gogewa da ɗaukansa ka kai shi guraren aikin 'yan jarida kamar gidan rediyo, gidan TV da sauransu, ka cusa masa wannan ra'ayi. So ina ganin idan mahaifi ya yi wa ɗansa wannan, insha Allahu za a samu yaro ya samu yadda ake buƙata.
Bara mu je ga baƙuwarmu ta gaba. Ko za ki gabatar mana da kanki?
Sunana Hafsat Hamza, ina aiki da wato kafar yada labarai ta jiha, shine Gombe Media Corporation.
Wani irin shawarwari za ki ba wa ɗalibai mata da suke son zama 'yan jarida?
Eh to, lalle akwai shawarwari da za a iya ba wa ɗalibai mata, a ƙarfafa musu gwiwa ta hanyar sanya su idan har ana labarai mutum ya kasance yana sauraro ya ji yanda ake yi. In ma ta talabijin ne, ya kasance yana duba irin yadda suke gudanar da aikinsu, sannan kuma su dinga karanta jarida suna koyo. Duk wannan hanya ne na koyo. Su kuma iyaye, idan har dama yaro ya tashi ya ce yana son wannan aikin, a ƙarfafa masa gwiwa ta hanyar wato biya musu kuɗin makaranta da sauransu. Kada a ce za a cusa musu ra'ayin da ba shi suke buƙata ba.
To sai dai mata da suke aikin jarida suna fuskantar ƙalubale. To kin shirya?
Eh, na shirya. Iyayena suna ƙara min ƙwarin gwiwa, sannan kuma kamar yadda sauran mata suka yi suka ci nasara, ni ma haka nake tunanin zan yi, zan ci nasara.
Wani shawarwari za ki ba mata matasa da ke son zama 'yan jarida?
So dai zan ce su zama masu kafa kunnuwa a wurin karatu, masu yin biyayya saboda su zama babba a gobe. Su dinga jin rediyo, su dinga kallon talabishin.
Kun dai ji daga bakin ɗalibai, iyaye da ma masu ruwa da tsaki, tare da fatan ɗalibai mata za su ƙara ƙarfafa gwiwowinsu ta hanyar da za su cimma burinsu. Asma'u Haruna ɗalibi, DW Hausa, daga Gombe a Najeriya.